Wa Arafa huwa wa junuduhu bi ashabil fil. Shi wannan Abraha da shi da mutanensa su ake ambato ko aka sani da mutanen da ake ce musu ashabul fili, wanda Allah subhanahu wata'ala su ma ya ambace su a cikin suratul fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayral ababil tarmihim bi hijaratin min sijil waj'alahum ka'asfin ma'kul. Ana za mu ji wannan kisar insha Allah idan lokacin zuwan ta yayi. Wa ba'd waqa'atil fil istanjada al-yamaniyun bil furs. To bayan abin da kuma ya faru ga mutanen Habasha, ga waɗannan mutane na ashabul fil, Allah ya turo da tsuntsaye, kowanne tsuntsu ya taho da dutsen wuta. A wannan zamanin abin ba zai ba mu mamaki ba ko? Wanda ai mun ga yadda Iran take jefa makamai, mun ga yadda America take jefa rocket. To yanda ake jefa wannan rocket ɗin ba tsuntsu ba ne, ba jirgi ba ne yake jefawa. To haka tsuntsaye a wannan lokacin suke jefa waɗannan duwatsu na wuta, kamar dai yanzu ne da ake jefa missile. To haka Allah subhanahu wata'ala ya aiko tsuntsaye suka taho, kowanne tsuntsu da dutse, dutsen wuta, kamar mu ce kowanne tsuntsu da bam a hannunsa, kowanne tsuntsu da missile a hannunsa. Duk wanda aka saita sai ya tarwatse. Haka aka zo aka halakar da su. Sai shi Abrahata, shi ba a kashe shi take ba, wanda za mu ji a gaba, shi sai wasu ƙuraje kuma duk suka firfito masa, ya kasa tafiya, aka ɗauke shi aka tafi da shi. Bayan an tafi da shi a hanya ya mutu. To bayan wannan abu ya faru ga mutanen Farisa, bayan wannan abu ya faru ga su mutanen Fil, to sai kuma waɗannan Yamanawa, mutanen Yaman, sai suka ƙara koma wajen mutanen wajen Farisa wanda fa ta ƙona su ɗin nan, sai suka koma wajen su suka ce su zo su taimaka musu. Wa qamu bi maqamatil habashati, da haka sai suka zo su ma sai suka kori Habashawa. Wato an daɗe ana wannan, yanda dai muka ga har yanzu manyan ƙasashe ana wannan rigima-rigima, wannan ta zo ta yi nasara a kore ta, wannan ta zo a haka. To tun da can haka ake. Rum ta zo ta kori Farisa. To bayan wani lokaci sai aka ƙara gayyato Farisan ta zo ta kori Rum a wannan waje, har sai da suka kau da su daga wannan gari na Yaman. Wa nalul istiqlal fi sanati 575. Hakan ya faru ne a shekara ta 575 bi qiyadati Ma'ad Yakarib bin Saifu Ziyazan al-Himyari. Wanda ya jagoranci wannan yaƙi shine wa? Shine Ma'ad Yakarib bin Yusuf Ziyazan, ɗan ƙabilar Himyar ne, ɗan asalin garin ne. Wattakazuhu malikan lahum, sai suka mai da shi ya zama sarki. Wa kana Ma'ad Yakarib abqa ma'ahu jam'an min al-habashati yakdimunahu wa yamshuna fi rikabi. To dan haka shi wannan Ma'ad Yakarib da ya zama sarki a garin Yaman, to akwai Habashawa da yawa irin waɗancan da aka kori wasunsu, sai ya bar su a garin, suka zama su ne masu hidima, sun zama ribatattun yaƙi, su ne masu bayi masu masa hidima. Duk inda za shi suna tare da shi, idan yaƙi ma za a tafi ko ina ne, su ne masu hidima suna tare da shi. Wata rana fagtaluhu za ta yau, wata rana kawai sai suka fake shi suka kashe shi. Wa bi mauti in qada mulki an baiti Ziyazan. Da haka daga mutuwarsa sai gidansa mulki ya kau daga gidansa. Wa walla Kisra amaran amilan farisiyan ala Sana'a. To da haka sarkin Farisa Kisra sai ya aiko wanda zai zama shine sarki kuma ba Farisi. A da Balarabe ne yake, sai aka kashe shi. To yanzu sai ya aiko ba Farisi, sai ya zama shine zai zama zai kula da Yaman, amma a Sana'a ya zauna. Waje alal Yaman wilayatan Farisiya, don haka sai ya mai da Yaman ta zama kamar wata ƙasa ce wacce take a ƙarƙashin Farisa. Walan tazil wilayatu min al-furs hatta walam tazil wilayatu al-furs tataba'at ala Yaman hatta kana akiruhu Bazan allazi tanaka al-islam sana 638 miladiya. To.
To haka Farisa suka dinga aiko ma'ana shugaba a Yaman. In wannan ya kawo wannan dai ba Farisa shi zai zama sarki a Yaman. Haka aka yi ta yi har sai da sarkinsu na ƙarshe, shi ake cewa Bazan, shi kuma shi ne wanda har yana kai musulunci ya zo kuma ya karɓi musulunci. To musuluntarsa ta sa ƙarfin mulki ko mulkin Farisa ya bar Yaman gabaki ɗaya, ya dawo yanzu musulunci shi yake mulkar Yaman. Wannan shine ƙarshen bayani game da mulki a ƙasar Yaman. Sai kuma mulki a Hira. Wannan shine Yaman, ko ita ce Yaman wacce asalin Larabawa daga nan suke, wanda mun ji su dama Larabawan Himyar ne da Kahalan. Mun ji kuma yadda mulki ya kasance tsawon ko kuma ƙarni-ƙarni ko lokuta-lokuta ko tam-tam zuwa tam guda huɗu, kowanne da irin abin da ya faru a ciki, wanda har muka ji ƙarshen wanda ya zama shine ƙarshe a jagorori waɗanda suka mulki Farisa, shine Bazan, wanda kuma daga ƙarshe ya karɓi musulunci ya zama musulmi. Musuluntarsa ta sa ya yi bara'a, ya watsar da Farisa, ya dawo ƙarƙashin daular musulunci. To sai mulki a ƙasar Hira. To bayan Farisa ko bayan Yaman, to sai Hira. Wane gari ne Hira? Za mu ji. Kanatul Furs ta hukumu alal Iraq wa ma jawaraha min an jama'a shamlahu Qurush al-Kabir. Fursu, ma'ana daular Farisa kenan, ta kasance ita take mulkin Iraki da dukkan garuruwan da suke kusa da Iraki tun lokacin da wani da ake ce masa Ƙurushil Kabir ya haɗa kan Farisawa. To tun daga nan Iraki take ƙarƙashin mulkin Farisa, ita kuma Hira a Iraki take. Walam yakun ahadin yanawahum, kuma babu wani mahaluki da yake iya zuwa ya gaba da gaba da su ko ya ja in ja da su, hatta qadima Iskandar al-Maqduni, har sai da wani da ake ce masa Iskandar al-Maqduni, ɗaya daga cikin sarakuna da aka ce ya mulki duniya baki ɗaya, har sai da ya zo sai ya tarwatsa mulkin su. Fa hazama mulkuhum darul awwal, tun karan farko ya zo ya rusa mulkin su. Wa kasara shaukatuhum, wata ƙaya da ƙarfin da ƙayar baya da suke da ita ya kakkarya ta, hatta tajarra'at biladuhum wa tawalaha muluku ya'rifuna bi muluku tawa'if, har sai da garuruwansu tajazza'at, sai suka zama yanki yanki. Da daula ce ɗaya, amma tun da aka zo aka tarwatsa su, sai ya zamana ƙasar ta zama yanki yanki, gari kaza ko unguwa kaza da sarkinsu, gari kaza da sarkinsu. Kun ga rauni ya cika rauni kenan. Da haka ake ce musu sarakunan ɗawa'if, kowane gari, kowace ƙabila da sarkinta. Wastamaru yahkumuna biladi mujazza'atin ila sana 230. Haka suka ci gaba da jagorantar garinsu na Iraki da sauran garuruwa a yayyanke, kowace unguwa da sarkinta, har zuwa shekara ta 230 bayan haihuwar Annabi Isa. Wa fi ahdi haula al-muluk hajar al-qahtaniyun. To a cikin zamanin waɗannan sarakuna daban-daban, to Qahtaniyawa sai Kahalan da Himyar sai suka yi hijira daga garinsu na Yaman, sai suka taho wa hatallu juz'an min rifil Iraq, sai suka zo su ma suka mamaye wani yanki daga cikin wani yanki mai dausayi daga cikin yankunan Iraki. Sun malakahun manhajara min al'adanani. To daga cikin ƙabilun Larabawa jikokin Annabi Ismail kenan, Adananiyawa, su ma sai suka zo suka haɗu da su. Fa zahamuhu, su ma suka zo suka cakuɗu da su, hatta sakanu juz'an min al-jaziratul Furatiya, su ma sai suka samu wani yanki daga wannan gari da ake ce masa Jaziratul Furatiya, su ma sai suka zauna a nan. Wa adat quwwatun marratan saniya ila al-furs. To ana wannan yanayi sai daular Farisa ƙarfi ya ƙara dawo mata. Fi ahadi Ardashir, a lokacin wani sarki na Farisa da ake ce masa Ardashir, mu'assasa daulatar Sasaniya, wanda shi ne ya kafa wata daula ta Sasaniyawa.
Tun shekara ta 226. Fa innahu jama'a shamlul furs, Farisawa da suka tarwatse suka rarrabu daban-daban, sai ya tattara su ya ce su zo a kafa daula ƙwaya ɗaya. Wastawla alal arabi muqimina ala taqumu mulki. Dan haka da ƙarfin su ya dawo suka haɗa kai. Kun ga ashe haɗin kai shine ƙarfi. Da haka duk wata daula da take so ta mulki mutane, za ku ga raba kan mutane take. Idan ta raba kan mutane, to sai ta mulke su. To haka wannan mutumi da ya zo sai haɗa kan Farisawa, sai ƙarfinsu ya dawo. Da ƙarfinsu ya dawo, to da haka duk wasu Laraba da suke ƙarƙashin mulkinsa, sai ya zama shi yake mulkinsu, shi yake mulkarsu. Wa kana hadha sababan fi rahil Qudaa ila Sham. To wannan dalili ne Qudaa ta gaba za ta iya zama a Iraki ba, sai ta bar Iraki sai ta tafi Sham. Wa ɗana lahu ahlul Hira wal Anbar. Idan haka mutanen Hira sai suka dawo, su ma suka miƙa wuya a gare shi, da mutanen Ambar su ma suka miƙa wuya. Wa fi ahad Ardashir kanat wilayatin Jazima alwadda ala al-Hira wa sa'ir man bibadiya al-Iraqi wal Jazira min Rabi'a Mudar. To a lokacin wannan sarki na Farisa Ardashir, da haka aka naɗa wani da ake ce masa Jazimatul Wadda, sai aka sa shi ya zama shine zai jagoranci Hira da sauran ƙauyuka na Iraki da kuma jazira da jazira ma baki ɗaya, min Rabi'ata wa Mudar, daga cikin mutanen Rabi'a da Mudar. Wa ka'anna Ardashir ra'a annahu sayastahillu alaihi an yahkuma al-arabu mubasharatan wa yamna'uhum min igharatin ala taqumu milkihi, illa an yamlaka alaihim rajulan minhum lahu asabiyatun tu'ayyiduhu wa tamna'uhu. Wa min jihatin ukra yumkinuhu al-isti'anatu bihim ala muluk ar-Ruman allazi kana yatakawwafuhu. To wato shi wannan sarki na Farisa Ardashir sai yake ganin ba zai iya mulkan Larabawa ba, saboda Larabawa suna da wani irin kaushin hali ga jarumta. Kai tsaye ba zai iya mulkarsu ba a ce shi ne jagoransu kai tsaye, kuma ba zai iya hana su su dinga kawo wa iyakokin mulkinsu hari ba, face sai dai a cikinsu ya samu wani daga cikinsu ya naɗa shi a matsayin shi ne jagoransu, su kuma a wajensa zai dinga karɓar umarni. Da haka sai ya samu wani daga cikinsu, ɗan asalinsu, mai fahimtar dukkan wani ƙabilanci irin nasu, kuma ta wani ɓangare zai yi amfani da Larabawa ta hana Rumawa su zo su kawo masa hari, wanda ko da yaushe a cikin tsoron juna ake. Rum tana tsoron Farisa, haka Farisa ita ma tana tsoron Rum, haka ake. Kowa yana yin yadda zai kare iyakarsa kada wannan ta kawo masa hari. Wa kana ya baka inda mulkil Hira katiba min jindil Furs. Da haka sai bar wata runduna mai yawa a wajen shi wanda yake shugaban Hira, kuma wannan runduna ta Fursu ce. Kamar dai yadda Amerika in tana so ta mai da ƙasa kamar tata, to sai ta kawo sojojinta, ko sai ta kawo sojojinta sai ta ajiye su a nan, kamar yadda mu ma nata suka zo nan Najeriya, ko haka suke zuwa sauran ƙasashe da duk take so ta ga tana shimfiɗa mulkinta a kai. To tun a wancan lokacin haka ake. Idan daula tana so ta ga tana da ta cewa, ta yi amfani da wannan gari, sai ta kawo sojojinta ta ajiye a wajen. To haka sai Farisa ta kawo sojojinta sai ta ajiye a Hira, liyasta'ina biha ala karijina ala sultanihi min arabul badiya. Wannan sarki an kawo masa sojojin Farisa ne domin ya yi amfani da su, duk irin Larabawan ƙauyen nan masu kaushin hali da za su dinga tawaye, to waɗannan sojojin ya samu taimakonsu su dinga murƙushe su. Wa kana mautu Jazimati hawale sana 268 miladiya. To wannan sarki da Farisa ta naɗa a ƙasar Larabawa ya mutu ne a shekara ta 268. Wa ba'd mautu Jazima wallal Hira Amru bin Abdi bin Lafari Allakami. To bayan mutuwar wancan, da haka akwai wani da ake ce masa Amru bin Addi, ɗan ƙabilar Lakamawa ne, da haka sai ya karɓi mulki. Awwal malikin Lakamiyin shine a wannan ƙabila ta Lakam, Shine na farko fi ahli Kisra Sabur bin Ardashir. Shi kuma ya zama sarkin Hira ne a zamanin Sabur ɗan wancan Ardashir ɗin. ثم لم تزل الملوك من اللكميين تتوالى على الهيرة حتى ولى الفرس قباس بن فيروز. To haka Lakamawa, idan wannan ya mutu wannan ya gaji wannan, wannan ya mutu wannan ya gaji wannan, haka suka yi ta yi har sai da wani da ake ce masa Qabbaz bin Fairuz ya zama shine sarki a Farisa. Wa fi ahadihi zahara Fasduk, a lokacinsa ne wani mutum ya bayyana ana ce masa Fasduk. Wa qama bid da'wati ila al-ibahiyya, dan haka sai zo da wata irin da'awa ta ibahiyya. Fa taba'ahu Qubbas kama taba'ahu kaseeran min ra'iyati. Dan haka sai Qubbas, wannan sarkin Farisa, sai ya bi da'awar wancan mutum kamar yadda mutane da yawa na Farisa suka bi da'awarsa. Wasu irin da'awa ya zo da ita? Da'awa ce ya zo da ita ta cewar dukiya yanzu dukiya ba ta kowa, duk wanda ya tara dukiya mai tarin yawa za a ƙwace ta a raba wa talakawa. Sannan mata za su zama, mace ba za ta zama a ƙarƙashin mutum ɗaya ba. Za a ga mace matar wancan ce, matar wancan ce, matar wancan ce. Haka wannan Qubbas ɗin, saboda ya rage kaifin iko na masu kuɗi, sai ya bi wannan, sai ya bi wannan. Wani sa'in mai mulki yana tsoron masu kuɗi ko? Saboda wani sa'in masu kuɗi duk ƙarfin mai mulki in suka haɗa kai suna wahalar da shi. To don ya rage musu ƙarfi da tasiri sai bi wannan da'awa. Irin waɗannan da haka mutane da yawa suka bi shi. Daman talakawa kuma ai suna so a ƙwace dukiyar mai kuɗi a raba musu, ko ba haka ba ne? Ko yanzu da za a samu wani shugaba da zai wannan shelar, ai ko zai farin jini, zai farin jini, zai farin jini sosai. Ko a samu wani ɗan siyasa da zai zo da wannan ra'ayin ya ce in ya ci mulki duk wani mai kuɗi da kuɗinsa ya wuce biliyan 1 to sauran za a ƙwace a raba wa talakawa, ai ko zai farin jini, yawwa zai farin jini. To haka ya zo da wannan da'awa tasa da ma wasu abubuwa daban waɗanda suka saɓa wa ɗabi'a ta ɗan adam da kuma rashin yadda ma da Ubangiji, duk yana daga cikin da'awarsa. To haka wannan sarki ya bi shi, Qubbas, ya ƙarfafa masa kuma. Don haka arsala Qubbas ila malikul Hira wa huwa Munzir bin Ma'is Sama yaɗu ila an yaktara hadha al-mazhab wa yadini bihi. Da haka shi wancan sarki na Farisa, tunda shugabannin Hira a ƙarƙashin Farisa suke, sai ya aiko masa. Wani sarki ne? Sunansa Munzir bin Ma'is Sama, Munzir ɗan ruwan sama. Sai ya aiko masa cewar lalle yana jan hankalinsa da ya dawo ya bi mazhabar wannan mutum da ya bayyana, kuma ya dinga addini da irin wannan addini na wannan mutumi. Fa ba alaihi zalika hamiyatan wa anfatan. Dan haka ya ce shi ba zai bi wannan ra'ayi ba. Dan haka Qubbas sai ya cire shi. Wa walla badaluhu al-Haris bin Amru bin Hajar al-Kindi. Dan haka sai ya naɗa wani mai bin wannan ra'ayin. Ba da ana ajaba da awatu ila mazahib mazdaki, bayan ya bi da'awarsa ta mazhabar Mazdaki. Wa kalafa Qubbaz Kisra Anusharwan wa kana yakrahu hadha al-mazhab jiddan. To ana nan ana nan, shi daɗin mulki baya dawwama. Dan haka sai Anushirwan sai ya zo ya maye gurbin Qubbas, ko bayan ya mutu ne. Shi kuma Anushirwan daman ya tsani waccan addinin. Da haka sai yasa aka kamo Muzdak, kawai ya kashe shi ba wata wata. Wa kasirin man dana bi mazhabi, duk wanda aka ji ma ya bi shi aka dinga bi ana kashe su. Da an ji labarin wane ma ai aqida wane yake, ba magana ka dawo daga wannan aqida, ana zuwa kashe shi za a yi. Haka suka ya dinga yi. Wa adil Munzir ila walatil Hira, wancan da aka sauƙi wanda yake karɓa wancan addini sai aka dawo da shi, sai ci gaba da mulkai Hira. Wa talabal Haris bin Amru lakinnahu afalata ila dar Kalb falam yazal fihi hatta mata. Dan haka wannan sarki da ya bi Muzdaki ya zama shine sarkin Hira. To wannan sarki da ya dawo sai ya bi neme shi zai kama shi, sai ya gudu ya tafi wani waje da ake ce masa Darul Kalb, gidan karnuka.
Can ya mutu. Wastamarra al-mulku ba'd al-Munzir bin Ma'i sama fi aqibihi hatta kana Nu'man bin al-Munzir, wa huwa allazi gadaba alayhi Kisra bi sababi wishaya dabbaraha Zaid bin Adi al-Ibadi. Haka mulkin ƙasar Hira ya ci gaba da kasancewa a hannun Munzir bin Ma'is Sama har sai da ɗansa ya zo ya gaje shi bayan ya mutu, shine Nu'man bin Munzir. Shi kuma wannan Nu'man ɗan Munzir, sai sarkin Farisa Anusharwan sai ya ƙullace shi. Me yasa ya ƙullace shi? Saboda an ƙulla wani munafunci, aka yi masa sharri. Waye ya ƙulla sharrin? Shine Zaid bin Adi al-Ibadi. Wa arsala Kisra ila Nu'man ya talabu. Dan haka sai Kisra ya tura a kirawo ɗaya daga a kirawo shi Nu'man. Daman a ƙarƙashin sa yake ko? A ƙarƙashin sa yake. Yace to lalle yazo yana kiransa. To ya ji labarin cewa an je an masa sharri ne, an ɓata shi a wajen sarkin Farisa. Don haka fakarajan Nu'man hatta nazala sirran ala Hani bin Mas'ud sayyidu Ali Shayban. Don haka sai ya tafi a ɓoye, ya tafi da iyalansa da ɗan dukiyoyinsa, sai ya tafi wajen shugaban wata ƙabila da ake ce masa Mas'ud, Hani bin Mas'ud, shugaba ne na Ali Shayban. Sai ce to ga iyalaina nan na baka ajiya, ga dukiyata nan ajiya, an ɓata na a wajen sarkin Farisa, duk yanda ta kasance ni dai ga amana na baka. Sun mata wajen ila Kisra. Don haka sai tafi wajen sarkin Farisa. Fa habisahu Kisra hatta mata. Da haka yana zuwa aka saka shi a kurkuku, ba a sake shi ba sai da ya mutu a cikin kurkukun nan. Don haka sai aka naɗa wani da ake ce masa Iyas bin Qubasa al-Ha'ai, sai ya zama shine sarki a Hira. Wa amarahu an yarsala ila Hani bin Mas'ud ya talabu min taslim ma indahu. Da haka sai sarkin Farisa sai ya ce da wannan sarki da ya naɗa, ya ce akwai Hani bin Mas'ud da wannan da na tsare ya ba shi iyali da dukiya, ka je ka ce a lalle ya baka abin da yake hannunsa. Shi kuma wannan bai ɗauki amana da wasa ba, sai yake wa azanal maliku bil harb. To don haka sai wannan sarki na Hira ya ce to in dai Hani ya ki bada wannan dukiya da iyalai na wancan tubabban sarki, to zai yaƙe shi. Don haka ya gayyato sojoji domin a je a yaƙi wancan Hani bin Mas'ud ɗin. Da haka aka je aka tafka yaƙi. Walan talbis an ja'at mirazabatu Kisra wa kata'ibi fi mawkibi Iyas. Dan haka manya-manyan dakaru na Kisra da manya-manyan kwamandoji da rundunoni aka jibgo wannan Iyas ɗin, aka ce a je a yaƙi wancan mutum. Wa kana bainar fariqaini mawqi'atan ha'ila inda Ziqar. Dan haka a wani waje da ake ce masa Ziqar an yi gagarumin yaƙi. In tasara fiha Banu Sheban, sai Allah ya taimaki Banu Sheban duk da wancan runduna da aka zo da su, sai Allah ya taimake su suka yi nasara. Wani hazamatul fursu hazimatun minkira. Don haka aka yi wa Farisa mummunar cinyewa, ko aka rusa ta mummuna mummuna ci, aka yi nasara a kansu. Wa haza awwal yawmin intasara fihi al-arabu ala al-ajam. Wannan yaƙi shine yaƙin farko da Larabawa suka taɓa yaƙi da waɗanda ba Larabawa ba kuma suka yi nasara a kansu. Wa huwa ba'd miladin Rasul sallallahu alaihi wasallam bi qalil. Wannan kuma yana daga cikin mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin an yi yaƙin ne ba a daɗe da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gwabza wannan yaƙi. Don haka Balarabe Larabawa suka yi nasara. Fa innahu alaihi salam wulida li samaniyati ashhurin min wilayati Iyas. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wata 8 da naɗa Iyas ɗin can aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka kuma aka rusa su. Wa walla Kisra alal Hira ba'da Iyas hakiman farisiya. To dan haka bayan an kashe Iyas ko an yi nasara a kansu, da haka sai Kisra ya turo wani sarkin, amma wannan sarkin shi ba Balarabe ba ne, ba Farise ne. Wa fi sana 632 Adal maliku ila ali Lakam. To a shekara ta 632 sai mulki dai ya ƙara dawa hannun Larabawan Lakam. Fatawalla minhum Munzir al-mulaqab al-ma'ruf. Dan haka sai wani da ake ce masa Munzir, wanda aka fi sani ake wa laƙabi da cewa Ma'ruf, sai ya zama shine sarki a Hira. Walam tazid wilayati ala 8 ashhur, amma bai wuce wata 8 da zama sarki ba, hatta qadima alaihi Khalid bin Walid bi Asakir musulmi. Kawai sai aune yayi, rundunar Khalid bin Walid ta zo ta mamaye shi, ta ƙarar da wannan mulki nasu. Daga wannan lokaci sai Hira ita ma ta dawo ƙarƙashin daular musulunci. Haka anan za mu tsaya insha Allah. Fatan abin da muka faɗa a ciki na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Insha Allah idan Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ji yadda mulki ko shugabanci yake a garin Sham da kuma Hijaz, shi kansa Maka ɗin, za mu ji yadda mulki zai kasance. Fatan abin da muka faɗa a ciki na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. To, ga wata baiwar Allah ta turo da roƙon addu'a ga 'yan uwa, cewar tana roƙon al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da su taya ɗanta da addu'a, yana fama da ya faɗa matsala ta shaye-shaye. Tana roƙon Allah, tana roƙon 'yan uwa taya ta addu'a, Allah ya yaye wannan ɗanata wannan ɗabi'a ta shaye-shaye, Allah ya yaye masa. Dukkan 'ya'yanmu da 'yan uwa waɗanda suka faɗa a cikin wannan harka, Ubangiji Allah ka yaye musu, Allah ka dawo da su kan tafarki na daidai, Allah ka dawo da su kan tafarki na daidai, Allah ka yaye mana damuwar da take damu. Marasa lafiya na gida da na asibiti, ya Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya, Ubangiji Allah ka ƙara inganta lafiyarmu. Abubuwan da muke ji muke tsoro muke fargaba, Ubangiji Allah ka mana maganin su. Abin da muke tsoro muke fargaba, Ubangiji Allah ka mana maganin su. Waɗanda suka rasu a cikin mu, Ubangiji Allah ka musu rahama. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya, Ubangiji Allah ka kare su da lafiya. Mu kuma masu lafiya, Ubangiji Allah ka ƙara inganta lafiyarmu. Akwai Malam Abdulhamid da aka yi masa aiki, muna roƙon Allah ya sa aikin da aka yi an yi asa'a, Allah ya sa an yi asa'a, Allah ya ba da lafiya. In masu larura irin wannan, Allah ya kare su da lafiya, Allah ya kare su da lafiya, Allah ya kare mu da lafiya baki ɗaya. Allahumma inna na'udhu bika min jahadil bala wa darki shaqa wa su'il qada wa shamatati al-a'da. Allahumma inna na'udhu bika min jahadil bala wa darki shaqa wa su'il qada wa shamatati al-a'da. Allahumma inna na'udhu bika min jahadil bala wa darki shaqa wa su'il qada wa shamatati al-a'da. Allahumma inna na'udhu bika min jahadil bala wa darki shaqa wa su'il qada wa shamatati al-a'da. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولاتنا في من كافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Wannan ƙasa ta mu, Ubangiji Allah ka zauna mana da ita lafiya. Allah, duk inda ake fama da tashin hankali da rashin zaman lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Kunci na rayuwa, Ubangiji Allah ka yaye mana. Allah ka yalwata arzikinmu. Allah ka ba mu ikon amfana da arzikinmu. Allah ka ba mu ikon amfana da arzikinmu. Ya Ubangiji, arzikin da ka shimfiɗa mana a ƙasar ne, ya Ubangiji Allah ka ba, Allah ka amfanar da mu da shi, Allah ka amfanar da mu da shi, Allah ka amfanar da mu da shi. Fama da ake, ya Ubangiji, yunwa, rashin tsaro, ya Ubangiji Allah ka mana magani. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Iyayen mu, ya Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Wanda suka rasu a cikin sa, Ubangiji Allah ka yi musu rahama. Malaman mu da malaman malaman mu, ya Ubangiji Allah ka yi musu rahama, Allah gafarta musu. Waɗanda suke raye, Ubangiji Allah ka kare su da lafiya, Allah ka kare su da lafiya. ‘Ya'yanmu da ‘ya'yan ‘ya'yanmu da zuriyarmu baki ɗaya, Ubangiji Allah ka shirya mana ita shirya ta addinin musulunci. Allah ka shirya mana ita shirya ta addinin musulunci. Allah ka shirya mana su shirya ta addinin musulunci. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم برحمتك أمنا وكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا، واغفر الله لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.